Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 43, na marubuciya Naina Kedi. ‘Yan uwa, muna mai ba ku haƙuri sakamakon kwana 2 da kuka ji mu shiru ba mu kawo muku wannan labari ba. Insha Allah za ku dinga samun shi akai-akai da izinin Allah. Ni ne naku a koda yaushe Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne yayin da muke gaya muku. Abubakar ya shiga ya ce, "Please matar mai kyau, ki aje komai a gefe ki zo ɓangare na. Akwai maganar da nake so na yi muku. Ke da ‘yar uwar zaman ki H." Ya yi maganar ne domin a tunaninsa zuwa yanzu Rafiya ta san wace ce abokiyar zaman da ya ƙara mata. Bata jira ya kuma cewa komai ba ta fice daga bedroom ɗin. Kai tsaye bedroom nata ta wuce. Zuciyarta tunani fal, wato dai farkon sunanta H ne. To tun da ta ji ya faɗa hakan, da shigarta ɗakin kasa zaune ta yi bare tsaye, sai faman Safa da Marwa take yi, ta rasa me za ta yi. Tunani take akan ta je ne ko kuma kar ta je, komai zai faru ma ya daɗe bai faru ba. Ajiyar zuciya ta sauke, zuciyarta ta raya mata. Shi abin da zuciyarta ta raya mata shi za ta aikata, saboda haka ta yanke shawarar zuwa. Da sauri ta ƙarasa jikin dressing mirror tana kallon kanta, murmushi ta yi kana a fili ta ce, "Don Allah dube ni kamar sarauniyar kyau, amma Abubakar ya rasa me zai min sai kishi." Kasa ƙarasawa ta yi saboda girman kalmar a wajenta. Mayafi ta ɗaura milk colour shigen Arabian gown da ke a jikinta, kana ta yi rolling kanta da shi, sannan ta fito daga bedroom ɗin. Kai tsaye part ɗinsa ta nufa, zuciyarta na harbawa na rashin dalili. A hankali ta kai hannunta na dama ta tura ƙofar sannan ta shiga ciki, bakinta ɗauke da sallama, sai dai kuma ba kowa a falon, don haka ƙarasa shiga ta yi sannan ta samu waje ta zauna a saman three-seater. Ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa tana jiran ƙarasowar ango da amaryarsa. Ta ɗan daɗe zaune a haka sai kuma can ta ji alamar shigowar mutane wurin, bugun zuciyarta ne ya ƙaru a lokacin da suke ƙara matsowa wajen da take. Da yake ta ba su baya shi ya sa har suka ƙaraso wurin suka zauna, fuskar amarya kamar yadda ta saba ganin ta lulluɓe da mayafi. Taɓa baki ta yi ƙasa-ƙasa yadda ita kaɗai za ta ji ta ce, "Wannan ko dai munafuka ce ita sai haka. Idan ba tsabar munafurci ba ta aure min miji shi ne ya da wani rufe fuska." Ta ja tsaki ƙasa-ƙasa ta gyara zamanta tana bin su da kallo. Buɗe taron Abubakar ya da addu'a sannan ya fara musu nasiha akan zaman lafiya da sauransu. Yana ta yi dai kuma har zuwa lokacin amarya bata buɗe fuskarta ba a domin uwar gida ta gani. Yadda kai kawai Rafiya ta yi yayin da tarin nasihohin da Abubakar yake an tayo musu kamar wani babban malami suke shiga kunnenta na dama su fita daga na hagu. Shiru ya yi bayan ya gama faɗar abin da zai iya, jin ya yi shiru da kwararo ayoyi da hadisai ya sa Rafiya ta yi gyaran murya sannan ta kalli matar da ke zaune suna fuskantar juna da ita fuska rufe da mayafi ta ce, "Gashi ƙanwar tawa na ga kamar rawar fuskar take min, domin kuwa har yau kuma daidai wannan lokaci ban samu na kalli kyakkyawar fuskar ƙanwar tawa ba, wataƙila rawar kyakkyawar fuskar take min ban sani ba." Ta yi maganar ne cike da zolaya kamar ba ita ba, yayin da Abubakar ya ji maganar nata kamar ya kenan dai. Har yau Rafiyar ba ta san wace ce ya auro ba, ai kuwa akwai matsala. Ta ɓangaren amarya Hajara kuwa dai murmushi ta yi kana cikin natsuwa irin nata ta kai hannayenta duka biyun masu ɗauke da zanen jan lalle gwanin burgewa tana yayi mayafin da ya rufe mata fuska. A hankali a hankali har ta yaye shi tas, duka kyawawan idanunta suka taho Suka yi taho gama da kyawawan idanun Rafi'at. Cak maganganun da ke ƙoƙarin fitowa daga bakin Rafi'at suka tsaya cak kamar yadda ƙwaƙwalwarta ta tafi hutun rabin lokaci. Wannan ai cin amana ne. Da sauri ta kai hannu tana murza idanunta tana zargin ko dai ba daidai suke gani ba. Tabbas idanunta daidai suke gani. Domin kuwa fuskar da ta gani da farko ita kuwa ta kuma gani yanzu bayan ta murza idanunta. Da a ce ta yadda da tsafi ko sihiri, to fa za ta ce Hajara da ke zaune yanzu a gabanta matsayin kishiya a gare ta. Asiri ta yi ta auri mijinta, sai dai kash. Ba haka ba ne. Da wani irin sauri ta miƙe tsaye tana kallon Hajara. Hannunta na rawa kamar yadda bakinta yake rawa. Ta nuna Hajara tana faɗi cikin rarrabewa harshe, Ke Hajar, me kika zo yi a nan? Kasa ƙarasa maganar ta yi saboda tsananin tashin hankali da ƙunar da zuciyarta take mata. A lokacin ji take gwara ta harbe Hajara ko kuma ta caccaka mata wuƙa a ciki ta mutu, sai dai ta ƙare rayuwarta a matsayin 'yar prison a babban prison da ke Lagos. Ba tare da tunanin komai ba ta nufi glass ɗin center table da ke a tsakiyar falon. Iya ƙarfinta ta dage ta ɗauki wannan glass ɗin center table ta nufa Hajara da shi za ta buga mata. Ai kuwa 360 Hajara ta yi wani sofa sai ga ta bayan Abubakar tana neman agajin shi. Ke cewa Rafi'a ta yi da wata kalar dariyar basawa, ba tunanin komai ta bi bayanta tana ƙoƙarin buga mata. Ai nan fa aka shiga zagaye falon, domin kuwa duk yadda ta so ta buga Hajara wannan glass ɗin, Abubakar ya hana faruwar haka. Ita kuma ta ƙi haƙura. Gashi ya kasa ƙwace center table ɗin a hannunta duk yadda ya so. Gaba ɗaya sun bi sun hargitsa falon, labulayen da sun faffaɗo, hatta plasma TV ba ta ƙyale ba sai da ta yi mata raga-raga. Sai faman zagayen ƙaton falon suke yi, duk ta bi ta haɗa uban zufa, amma ta ƙi haƙura. Ta ƙi haƙura ta ɗauki ƙaddara tunda aikin gama ya riga da ya gama. Da Allah ya ba Abubakar sa'a ya damƙe hannunta da ƙarfin gaske, ai kuwa ba shiri ta saki glass ɗin sai kuma ta shaƙo wuyansa cikin kururuwa tana zage-zage. Duk yadda ya so ya bincike daga riƙon da ta yi masa kasawa ya, hakan ne ma ya sa ba tare da ya san lokaci ba ya sa yatsunsa guda biyar ya ba ta wani lafiyayyen mari wanda ya sa sai da ta ga wulgawar wasu taurari a kanta. Domin kuwa ba kaɗan ba marin ya shige hannunta. Hannunta da ke faman rawa ta kai ta dafa fuskarta daidai saitin da ya mara tana bin sa da wani mugun kallo. Sai a lokacin ya ji da yana sanin marinta da ya yi, domin kuwa namiji mai duka ko marin mace bai cika namiji ba. Ƙwarai kuwa wannan haka yake. Da sauri ya ƙarasa kusa da ita yana ƙoƙarin kamo fuskarta da shi ɗin ya sa ya mare ta. Ai kuwa yatsunsa gashi da yatsunsa nan duka sun kwanta, dama abin ka da farar fata, fuskar ta yayi jajir. A mugun fusace ta ja baya tana bin sa da wani matsiyacin kallo sannan ta ce, Abubakar kenan, ka yi min abin da duk duniya babu wanda ko da gigin wasa ya taɓa ƙoƙarin aikata hakan, ka mare ni. Ta saka wata dariyar basawa. Mu bar wannan zancen marin. Abubakar, ka yi min dafin da ba zai taɓa goguwa a zuciyata ba da ƙwaƙwalwata. Saboda tsabar cin amana, ka rasa wacce za ka auro min a matsayin kishiya sai Hajara. To wallahi tallahi ka sani ka siya wa gidanka tiket na kallon yaƙin duniya na uku a cikin gidanka, domin kuwa na rantse da Allah mai girma sai na ɗauki fansar cin amanar da kamun, wallahi tallahi ka rubuta ka ajiye. Tana gama maganar ne tana ƙasan zuciyarta kuma cikin kururuwa, sannan kuma tana kuma tabbatar masa da abin da take faɗa. Tun daga wannan ranar, wannan daren, wannan lokacin, salon zaman gidan Abubakar mai kyau ya canja tsakanin shi da matarsa, domin kuwa.
Zama ake yi na ba ruwan wannan da wancan, domin kuwa tuni Rafi'a ta koma bakin aikinta, suka ci gaba da gudanar da rayuwa. Sati ɗayan Hajara yana ƙarewa ba tare da musu ba, Rafi'a ta amshi girki. To dai haka rayuwar gidan ta ci gaba da gudana, domin Rafi'a da kullum da hanyar da take fitowa da shi na takarar Hajara da bala'i. Sai dai kuma mugun wayo ne da Hajara, domin da hanyar da Rafi'a za ta fito da shi na janta da faɗa ko wani abu, ba ta taɓa yadda ta biye mata su bar abin kunya, domin kuwa da ƙyar Hajara take kallonta ita da ƙarancin tunani, ma'ana ilimin tunani ba ta da shi. Ai ba abin da Rafi'at za ta nuna mata, domin tsaf take karantar tunaninta, kuma ita abin da ta karanta kenan, halayyar ɗan adam. Haka suka ci gaba da gungura rayuwa. Daga ƙarshe dai Rafi'at ta gaba sarki sai Allah, tuni ta zubar da makaman yaƙinta. Haka suka ci gaba da lulawa a rayuwar gidan, sai dai fa kuma ta ciki tana ciki. Tuni yaran suka koma wajen Hajara da zama gaba ɗaya, domin kuwa mahaifiyarsu Rafi'at ba ta cika zama ba saboda yanayin aikinta, hakan ya sa ba wani kulawa ta uwa da take ba su sosai. Tuni mai gidan da jama'ar gidan suka miƙa Hajara kamfanin mulkin gidan gaba ɗaya, domin kuwa wata kalar soyayya mara misaltuwa Abubakar yake ma Hajara saboda kyawawan halayenta a gare shi, daɗi da ƙari. Ita ɗin ta musamman ce a cikin mata, ta kasance mai sa'a a cikin masu sa'a. Komai yana tafiya daidai bisa tsari a gidan Mr. Mai Kyau, rayuwa ake na fahimtar juna da kuma ƙaunar juna. Auren Abubakar da Hajara na da watanni 4 ciki ya bayyana a jikin Hajara. Ai kuwa ku zo ku ga murna da farin ciki wajen Abubakar. Jinsa yake tamkar bai taɓa haihuwa ba, sai kanta wani kalar ƙauna mara misaltuwa Abubakar yake yi wa Hajara da cikin jikinta. Sai dai kuma duk da haka bai daina kulawa da matarsa Rafi'at ba da kuma yaransa uku, Abdulmalik da kuma 'yan biyu, wato Naina da Naila. Cikin Hajara na da watanni 5 a duniya ciki ya bayyana a jikin Rafi'at ita ma. Ashe dama can tana da ciki ba ta faɗa Abubakar ba. Ai kuwa ko da ya gano haka sai ya haɗa su gaba ɗaya yana kula da cikin jikinsu. Rayuwa ta ci gaba da tafiya cike da tarin nasarori, sannan kuma ta gefe guda Abubakar yana kula da matansa duka da cikin jikinsu. A lokacin da cikin jikin Hajara ya kai watanni 7, shi ma na Rafi'at daidai lokacin ya kai watanni 7. Ganin haka ya sa Abubakar ya samu wata dattijuwa tana kula da su gaba ɗaya. A ranar wata Lahadi da yammaci Hajara ta fara naƙuda, sai dai kuma da yake haihuwar fari ne bata san kan abin ba, shiru ta yi bata faɗa wa kowa ba. Gashi kuma Abubakar baya ƙasar, ya tafi ƙasar Jamus akan harkar kasuwancinsa. Har gari ya waye ba wanda ya san Hajara tana naƙuda sai ita kaɗai. Wani abin mamaki kuma a ranar Rafi'at wajajen ƙarfe 11 na safe ta santalo jaririyarta da taimakon wannan dattijuwar mata da ke gidan. A lokacin Hajara tana can ɓangaren ta, ita ma tana fama da kanta, domin kuwa naƙuda take yi sosai. Ganin har wajen 12 an yi haihuwa a gidan, har ma 'yan uwa Rafi'at sun fara zuwa, amma Hajara ba ta fito ba ya sa dattijuwar matar hankalinta ya gaza kwanciya. Hakan ya sa ba shiri ta nufi ɓangaren Hajara domin ganin ko lafiya. Ai kuwa tana zuwa ta tarar da Hajara cikin wani hali na naƙuda wanda ba wacce za ta san yanayin sai mace da ta taɓa ɗanɗanar haihuwa. Ai kuwa nan wannan dattijuwar ta shiga bawa Hajara taimakon da ya kamata. A taƙaice dai Hajara ba ita ta haifi abin da ke cikinta ba sai yammaci wajajen ƙarfe 3 na rana, sannan ita ma ta santalo jaririyarta mace mai kama da ita tamkar an tsaga kara. Komai irin na Hajara ne sak, sai lokacin ta fara baccin wahala.
Zuwa dare gaba ɗaya dangi, 'yan uwa da abokan arziki sun ji haihuwar da aka yi ma Abubakar duka mata, hatta mutanen Faransa sun ji ta hanyar waya. Ko washe gari mutanen Jigawa da na Adamawa da na Maiduguri, Kano gaba ɗaya sun hallara a gidan Abubakar cike da farin ciki. Ai kuwa nan aka shiga kula da mai jego. A ranar da suka cika kwanaki 3 da haihuwa, Abubakar ya dira a Najeriya. Ai kuwa ya yi kyakkyawan gani a cikin gidansa. Gaba ɗaya matan da ya bari haihuwa yau ko gobe ya tarar kowacce da kyakkyawar ɗiyarta ta haifa mishi. Saboda tsananin farin ciki a lokacin rasa me zai iya yi. Ai kuwa ba tare da ɓata lokaci ba ya yi sujjadar shukur yana miƙa godiyarsa ga Allah da ya nufe shi da ganin wannan rana. A lokacin banda dariya babu abin da Sakina da su Zuwaira suke mishi dan ya shiga ɗaukar jariran, idan ya ɗauki na Hajara sai ya ajiye ya ɗauki na Rafi'at, haka yake ta yi abin burgewa. Wani ƙarin ikon Allah kuma gaba ɗaya jariran biyu mugun kama suke da juna, tamkar mace ɗaya ta haife su. Ai kuwa nan mutane suka dinga magana akan wannan abin mamaki. Ranar suna kuwa ɗiyar Hajara ta ci suna Zainab, a yayin da ɗiyar Rafi'at ta ci suna Halisa. Wato dai har lokacin Abubakar bai manta da Halisa Rashid Rayyan ba, masoyin gaskiya kenan. Allah sarki rayuwa, a lokacin har da yawa sun manta da ita. Ba ƙaramin daɗin wannan sunan da Abubakar ya saka ɗiyarsa dangin Rafi'at suka ji ba. Lokacin wasu daga ciki har sai da suka yi kuka tunawa da marigayiya Halisa Rashid Rayyan, mutuniyar kirki. Ita ma da Hajara sai lokacin take sanin wace ce Halisa Rashid Rayyan a wajen Abubakar. Rayuwa ta ci gaba da antayewa yayin da Abubakar yake kula da matansa duka, domin kuwa ƙin bari yayi su Hajiya Harira su ɗauki Hajara wankan gida. A lokacin sai da Hajiya Harira ce ta zo ta zauna da su tana kula da Hajara, yayin da ita kuma Rafi'a da wannan dattijuwar mata da ta amshi haihuwarsu take kula da ita. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.